Assalamu alaikum. Kamar yadda pioneers suka sani, kuma musamman masu bibiyar wannan channel namu, mun kawo abubuwa daban-daban wanda suke da tabbatar muku da cewa Pi Network ba da wasa izo ba. Kuma haka nan Pi Network a yanzu yanda ya bankara kasuwar crypto yake ƙoƙarin mamaye ta, haka nan kuma a yanzu suke ƙoƙarin fitar da wani ko kuma suka fitar da NFT nasu. Waɗanda suka san harkar crypto sun san NFT ba abu ne na wasa ba, shi ma yana ɗaya daga cikin abin da ake kira da duniyar fasahar Web3. Don haka wannan bidiyo namu mun kawo ne yanda za ku yi rijista da PiPet domin ku samu kyautar wannan Pi NFT wanda yana ƙarƙashin PiChain Mall ne. Don haka a yanzu suna raba shi kyauta ne, kuma kamar yadda kuka sani shi NFT yana da adadi, wato ƙayyadajje ne. Don haka wannan NFT na PiPet akalla yanzu sun kai guda 100,000, wanda kuma kullum ba da su da ake yi na kyauta yanzu yana raguwa. Kun ga duk lokacin da aka ce ya je ƙarshe ko kuma ya je rabi, ko kuma kullum adadin ƙaruwan mutane da yake faruwa, hakanan kuma darajarsa take ƙaruwa, hakanan kuma samunsa zai ƙara ƙaranci, kamar yadda shi ma Pi coin a yanzu yake faruwa a duk wata yanda samunsa yake raguwa. Don haka kar ku wasa da wannan NFT da za mu nuna muku yadda za ku yi rijista da PiPet kuma ku same shi a kyauta, har ma yanda za ku dinga samun sa kullum idan kun shiga, da kuma wasu ɗan ayyuka da za ku yi, duk za mu nuna muku a yanzu. To a baya mun kawo bidiyo yanda za ku yi rijista da PiChain Mall, wanda idan ba ku gan shi ba ku duba ƙasan description na wannan bidiyo, za ku ga wannan link na bidiyon da zai kai ku, ko kuma ku duba ƙarshen wannan bidiyon zai kai ku direct zuwa yanda za ku yi rijista da PiChain Mall. A cikin PiChain Mall ne, tunda shi wannan PiPet yana ƙarƙashin sa, za mu nuna muku yanda za ku yi rijista da wannan Pi NFT. Amma kafin mu shiga mu ga nuna muku wannan bidiyon, muna roƙon ku danna mana wannan alama ta jan rubutu, wato subscribe, kuma ku taɓa ƙararrawar nan sai ku zaɓi all. Ta haka ne za ku dinga samun sanarwa a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo a nan gaba. Bayan kun shiga cikin Pi browser naku kamar yadda a yanzu muke shiga, sai ku je daga can sama. Waɗanda suka ga wannan bidiyon namu na baya za su tabbatar da hakan, ko kuma sun riga sun wuce gun. Za ku je daga can sama ne za ku danne, bayan yayi highlighting sai ku danna https://www.pichainmall.com. A wannan ne za ku shiga cikin PiChain Mall a wannan link ɗin kenan. Don haka yanzu zai kai ku direct zuwa ainihin kasuwar PiChain Mall inda ake hada-hadar Pi kenan. To daga can ƙasa wajen account naku sai ku je wajen account, zai fara loading. Da ya fara loading ya shiga, gashi nan. Bayan kun yi creating kamar yadda muka gaya muku, waɗanda suka ga bidiyon mu na baya na yadda ake creating na account a PiChain Mall za su san da wannan. Don haka bayan ka shiga cikin shi wannan account naka, za ku ga gashi nan daga nan gefe inda aka rubuta Pi Pet. To nan direct za ku taɓa. Kuna taɓawa zai fara loading. Bayan ya yi loading zai kai ku nan. Yana kawo ku fuska kamar haka, sai ku taɓa guri da aka rubuta change language. Daga wannan language ɗin na Chinese kenan, sai ku mai da shi English language kamar yadda muka zaɓa. Bayan kun taɓa shi sai ku zo wajejen da aka sa login ɗin nan, sai ku taɓa login. Zai tambaye ku share information with PiPet, wato kamar za ku yi wani sharing information ko za ku ba da wani bayanan ku ne ga PiPet. Wato kamar yana requesting ko kuma yana tambayar ku ne ku ba shi dama ya authenticating na kamar Pi app naku ko Pi account naku da username naku. Sai ku taɓa wajen allow. Kuna taɓa wajen allow zai fara fetching na data naku wanda kuka yi amfani da shi a PiChain Mall. Da ya yi fetching wannan data ɗin, kai tsaye zai kai ku cikin fuska kamar haka. Za ku ga daga nan sama pet, inda ya rubuta pet za ku ga 0, vitality kuma shi kuma ya rubuta 1. So nan kuma daga nan ƙasa yana producing kenan. Daga nan gefe za ku ga invite, rules da collection. To abu na farko da za ku fara shine ku je gun me daga can ƙasan nan kenan wajen icons ɗin nan guda shida. Kuna taɓa wajen me zai kai ku inda za ku creating account. Za ku ga pet 0, za ku ga account nan, zai rubuta muku ainihin account naku da kuka yi wannan register da shi. Bayan ya nuna muku haka, sai ku zo daga nan ƙasa ga gurin da aka rubuta enter invitation code. So abu na farko kenan da za ku fara, sai ku rubuta 34 31 HH shine invitation code namu, 34 31 HH. Bayan kun rubuta sai ku zo daga wajejen hoton nan, alamun hoton nan kenan, sai ku taɓa shi. Bayan kun taɓa shi, abinda zai kawo muku shine choose an action. Za ku zaɓi kyamarar ku ne ko kuma file naku za ku zaɓa, wato file naku idan hoton ku kenan yana cikin wayar ku, ko kuma za ku ɗau hoton ku ne direct a yanzu. To mu hoton mu yana cikin wayar namu, don haka za mu zaɓi file. Bayan ka zaɓa zai yi downloading, zai fara uploading na hotonka. Da ya yi uploading nasa za ku ga ya sa muku success. Bayan ya sa muku success, Za ku ga hoton naku ya fito. To sai ku je abu na gaba, can gefen inda aka rubuta sign in. Kuna taɓa sign in, zai kawo ku daidai kwanan watan da kuke ko kuka yi wannan rijista ɗin. Da ya kawo muku, za ku ga a daidai kwanan watan ya rubuta muku sign in. To sai ku taɓa daidai gurin da aka sa wannan sign in ɗin, wato daidai wannan kwanan watan kenan. Kuna taɓa sign in ɗin, zai sa muku success. Sai ku ga wannan gurin ya rubuta ya canja daga zero ya sa one days. To da kun koma baya, za ku ga wajen pet ɗinku a da zero ne. So amma kuma a yanzu za ku ga ya rubuta muku 7. Abin da yake nufi shine wannan gurin da kuka taba na sign in, an ba ku kyautar pet guda bakwai, wanda shine wannan NFT ɗin da ka samu kyautarsa. So bayan nan, idan ka zo gurin pet log, za ku ga sign in. Bayan ka yi sign in ɗin nan, ka taɓa wannan gun kwanan watan, za ku ga gashi nan an ba ku kyautar guda bakwai pet ɗin kenan. To idan kuma kuka zo daga nan ƙasa, za ku ga guri nan da aka rubuta my wallet. Da kun taɓa my wallet, shine kamar inda za ku samu damar yin hada-hada na shi wannan pet ɗin naku bayan an buɗe shi ko kuma bayan an ba da damar amfani da shi. Za ku ga daga nan sama ga shi ads, ga kuma inda za ka kwafi na kamar ita wallet ɗin naka, ga balance naka guda bakwai ne pet ɗin naka, ga gurin recharge, gurin transfer, wato transfer shine kamar inda za ka yi shi kamar hada-hada na shi wannan pet ɗin naku bayan an ba da dama. So wanda duk a nan gaba za mu kawo muku bayanai na yadda za ku yi wannan abubuwa, da kuma gurin withdraw shi ma za ku ga gashi nan. Idan kun shige shi yanzu, kuna da damar da za ku iya duba wannan abubuwan ɗaya bayan ɗaya, wanda za mu kawo ci gaban wannan bidiyo na daɗin bayanai da kuma yadda za ku samu shi wannan NFT ɗin da kuma yadda za ku yi kamar hada-hadarsa. Duk za mu kawo muku ƙarin bayanai a kansa. Sannan daga nan ƙasa, idan kuka taɓa gurin my invitation, zai kai ku direct guri kamar haka. Sai ku taɓa gurin invite. Wannan shine kamar invitation naku da za ku yi amfani da shi. Mu namu invitation ɗin, kamar yadda muka gaya muku, ku sa a farko gurin wannan enter invitation ɗin code ɗin. Bayan kun yi rijista, za ku sa namu ne 3431HH. To kuma za ku ga naku ya bambanta. Wato kuma sannan gashi daga ƙasa abin da ya nuna number of remaining invitation, wato guda 1,000 kenan remaining invitation kenan da nan gaba za su ba da damar a kun ga kenan. Duk wannan abubuwan suna da adadi. Invitation ɗin, kyautar da ake bayarwa bayan kayan inviting, shi ma yana da adadi. Bayan mutum 1,000 kenan sun cika, don haka za su daina ba da kyautar invitation. Don haka ku gaggawar yin wannan abu da muka nuna muku. Sannan akwai vitality. Idan kai inviting mutum, akwai vitality da za a baka guda 10. Shi wannan vitality ɗin kamar wata daraja ce wadda in ka kai guda 100, zero generation kenan. So shi ma akwai wani alfanunsa wanda da anan gaba za mu kawo muku wannan bayanan, tunda yanzu kawai abin da za mu nuna muku shine yadda za ku yi rijista da kuma yadda za ku samu shi wannan NFT ɗin. Sannan bayan kun yi wannan, to a duk lokacin da aka ce yanzu misali mu mun yi kwana akalla 2 da yin wannan, sai ka zo duk kwana ɗaya ko 24 hours, sai ka zo ka kuma shiga cikin Pi Browser naka. Amma idan ka shiga cikin Pi Browser naka, ba kamar yadda muka shiga PiChain Mall ba a baya. Yanzu direct da ka yi creating account, zaka je gurin HTTPS daga saman nan kenan. Bayan ka yi highlighting gun, sai ka sa https://www.pipet.me. Bayan ka yi creating account kenan, yanzu kai tsaye zaka shiga cikin account naka. Idan ka shiga cikin account naka, bayan ya shigar da kai, za ku ga daga nan sama ga wani alamu nan ya nuna. Za ku ga anan pet ɗina guda 18 ne, vitality guda 8. Don haka ni a kullum ina shiga ina collecting na shi wannan kamar vitality da kuma pet ɗin. Kuma yanda za ku yi shine da kun je gurin collect, za ku yi collecting na wannan, za ku ga success ina, za ku ga ya karu daga guda 18 zuwa 19 yanzu. Kun ga yanzu abin da ya koma. Don haka sai ku kuma zuwa gurin sign in. Idan ka shiga gurin sign in, to zai kai ka gurin daidai kwanan watan da kuke. Da kun taba gurin sign in ɗin nan, za ku ga ya ce success. Kuma a baya wannan pet ɗin nawa za ku ga guda 19 ne, amma yanzu da na dawo, kun ga bayan na taɓa gurin sign in ya koma guda 22. Kullum kenan yana ƙaruwa da adadin wannan shiga da na da kuma na collecting da kuma na taɓa gurin sign in kenan. Kun ga shi wannan pet ɗin naka a kullum zai ta ƙaruwa, wato NFT naka kenan zai ta ƙaruwa. Idan kuka zo gurin pet log, za ku ga gashi nan duk ranar da na yi sign in ɗin da kuma na yi collecting, gashi nan adadin abubuwan da na samu ɗaya bayan ɗaya. Don haka wannan shine ƙarshen bidiyon namu, kuma muna fatan kun ji daɗin sa. Taɓa mana wannan alamar ta jan rubutu, wato subscribe, kuma ku taɓa ƙararrawa nan, sai ku zaɓi all. Ta haka za ku dinga samun sanarwa a duk lokacin da muka ɗora bidiyoyi na nan gaba. Mun gode.